الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci. Mun taɓa zuwa nan sau ɗaya lokacin an yi kwaskwariman masallacin, ko an gyara shi ne ko an gina shi. Muna yi ma Allah godiya da ya sake dawo da mu. Bayan haka, abin da za a yi magana a kansa shine illar zunubi, wato a cikin rayuwar mutum musulmi. Kafin mu faɗi illoli ɗin, ya kamata mu faɗi wasu abubuwa da suke saka ɗan adam ya shiga babin wato aikata laifuka. Shi zunubi gaskiya shine sabab na halakar duk al'ummomin da Allah yake ba da labari a cikin Alƙur'ani. Idan ka san adadin al'ummomin, to ba ka da wani abu takamamme wanda ya jawo yasa aka halaka su sai zunubi. Malamai sun kalli cewa, misali Ibn al-Qayyim yana cewa zunubi yana da asali kamar abubuwa guda uku, wanda su ne iya abubuwan da suke iya saka ɗan adam ya aikata aikin zunubi. Abu na farko ya ce shi ne ta'alluqul qalbul muslim ko ta'alluqul qalbul insan bi ghairillah. Ratayuwar zuciyar ɗan adam da wani Allah yana saka shi ya zunubi. Abu na biyu ya ce da'atul quwwa, abin nan da'atul quwwatul ghadabiyya, wato wani irin fushi da yake tasowa akan yi masa kuma da'a, yana jawo zunubi. Sannan abu na uku ya ce quwwatu shahawaniya, wato ita ce ƙarfin sha'awa. Wala'alla duk masu zunubi idan ya kuɓuta daga abu biyu, wataƙila ba zai iya kuɓuta kuma daga ɗayan ba. Duk mutumin da ka same shi yana zunubi. Ya ce ta'alluqul qalbi bi ghairillah shine abin da ake kira ashirk wa zulm wal fawahish, shine zalunci da shirka da Allah, wato da kuma ƙetare iyaka. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke sabbaba ma ɗan adam zuciyarsa in ta rataye da wannan, ta rataye da shirka, ta rataye da zalunci, ta rataye da alfasha. To, ko dai duk zunubin da za ka yi ya zama ta ɓangaren wato haɗa Allah da wani ne, ko kuma ya zama ta ɓangaren da za ka zalunci wani ne, ko kuma ya zama ta ɓangaren da za ka yi alfasha. Wannan ɗaya kenan. Sannan ce na biyu kuma shine wato da'atul quwwatul ghadabiyya, ita kuma ita ne take jawo yin ta'addanci akan wani. Ko dai ka ce za ka yi kisan kai saboda wani ya maka abin da ba shi kenan ba, ko ka haye masa ta hanyar fin ƙarfi, ko wani abu mai kama da haka. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku shine wato quwwatu shahawaniya, ko ƙarfin sha'awa yana jawo mutum ya aikata aikin zunubi, ko ya zina, ko ya saci dukiyar mutane dan wata buƙatarsa ta biya sha'awarsa. Waɗannan guda uku a wajen Ibn al-Qayyim su ake kira usulul ma'asi, wato tushen zunubi. Duk wani aikin zunubi daga ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku suke iya tasowa. Wannan shimfiɗa ce, amma idan muka kalla za mu ga zunubi ya halakar da al'ummomi iri daban-daban. Shi yasa wasu malaman suke cewa dukkan abin da ya samu duniya na takaici, na ƙasƙanci, na halakaswa, na tattalin arziki ya karye, na cututtuka, na duk wasu musifa da ka sani, daga zunubi yake. Duk wani abun da zai zo ɗan adam ya yi kuka da shi, to tushensa zunubi ne, ba daga ɗa'a ma Allah yake ba. Duk abin da ka sani a duniya, in dai zai zo ya wahalar da mutane, to wani abun daga zunubi yake. Duk kuma wani abun da ka san zai ba mu al'umma jin daɗi da kwanciyar hankali, to daga ɗa'a mu Allah yake. To yanzu ka ce ya rage ma duniyar ko ta zaɓi abin da zai mata daɗi ta kuma ƙare da jin daɗi ta koma ga jin daɗi, ko kuma ya rage ma ɗan adam ya zaɓi jin daɗi, ya rayu akan jin daɗi, ya yi ƙarshe cikin jin daɗi, ya koma zuwa ga jin daɗi, ko kuma ya zaɓi akasin haka. Shi yasa suke ta ba da misali wato da cewa menene abin da yake halakar da al'umma shine zunubi. Abu na farko, fama akhraj ayyu shay'in akhraja abawaina, wai mene abin da ya fitar da iyayenmu daga gidan aljanna? Me ya kawo annabi Adam wannan duniya? Me yasa yana gidan da innaka la tazma'u fiha wa la tadha, gurin da babu ishirwa, ba dama ka ga hantsin rana. Fakula minha haisu shi'tum ragada, ku ci abin da kuke so a cikinta, ku zauna inda kuka ga dama. Menene dalilin da ya fito da annabi Adam daga wannan gurin? Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa fagawa, ko kace ya halaka ko ya wahala. Tunda an ɗauki halaka shine za a ce mutum ya taɓalɓale ya koma makomarsa ba ta da kyau, to ba wannan bace. Amma fagawa ya wahala. Ka sawwara yanzu da kake zaune a nan baka haɗa zamani da annabi Adam ba, to amma hankalinka abin da ake kira ru'ya qalbiyya, zuciyarka ta sawwara maka, ka sarrafa wannan abun ka tuna. Yanzu nan ga wuta ga fanka tana hurawa, amma a ciki babu nama, babu ‘ya'yan itace a nan wajen, babu mata da kake so ka sadu da su, babu gado na kwanciya, babu komai, duk a nan babu. To ka saurara gidan aljanna akwai shi duk gaba ɗaya. Nabi Adam yana wannan gurin ya samu wannan matsala, Ubangiji ya ce ya fita.
Kuma na san hankalinka zai iya gaya maka cewa da aka ce Annabi Adamu ya fita, tunda shi ne Abul bashar, uban mutane, bai ma haifa ba tukunna, uban mutane ne. To kai ka san inda aka tura shi kuma ba kowa. Idan kana gidan ni'ima, kana gidan da ake harka, kana gidan da ba a neman abinci, kana gidan da komai an yi, sai aka fitar da kai aka ce ka sauka ka tafi inda ba kowa, kuma ba a ajiye maka abinci ba, kuma ba mata, kuma ba gida. Annabi Adam ka sauka da kai da matarka. Qala habita minha jami'an, ku fita kawai, ku fita. Haka suka fita, Ubangiji ya kulle gidan aka saukar da su. Saboda wahala ta cimma, buri ya cika, a gane illar zunubi. An saukar da annabi Adam a wani guri can, matarsa kuma a wani guri can, ba haɗuwa. Allah yake gaya masa inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ra. Yanzu kana gurin da baka da yunwa, baka da tsiraici, ba maganar ishirwa, ba maganar wani abu. Yanzu ka sauko, sai ka nema ma kanka abinci, sai ka nema ma kanka wurin kwana, sai ka nemo matarka. Akwai wahala ko babu? A wannan nukta din, idan kana jin kana cikin ni'ima ne, to bata kai aljanna ba. Duk kuɗinka da kyan gidanka bata kai gidan aljanna ba. Duk abin da kake ji a rayuwa bai kai aljanna ba. Annabi Adam ya fito ya wahala. Kada ka kuskura ka aikata zunubi dan wai kana da kuɗi, ko dan kana da mulki, ko dan kana da wani abu. Duk Allah zai gusar da wannan saboda zunubi. Shi yasa wannan ƙasar da ake cikinta, ko a daina zunubi ko kuma yanzu aka fara ƙasƙanci. Bisa nazarin Alƙur'ani, ko a daina zunubi a tuba, ko kuma yanzu aka fara ƙasƙantuwa. Duk abin da kuke ji yanzu ya same ku nan kuna kuka da shi, somawa aka yi. Domin bai kai saukowar annabi Adam daga gidan aljanna zuwa wannan duniyar ba wahala. Tunda shi bai da rijiya, bai da ruwa, bai da gida, bai da abincin da zai ci, kuma an ce ya fita. Ka kaddara zunubi ne ya jawo. Kai dan me yanzu kake zunubi kake tsammanin zaka tsira? Baka yaudari kanka ba? Shi yasa in ka kalli mutane sai ga kukan da suke da gangan ne. Inda ana zuwa ana zina, ana zuwa ana liwadi, ana ƙwace dukiyar mutane, ana kashe rayuka, ana munanan abubuwa. Kuma shikenan in gata kake ji baka kai annabi Adam ba, in kyan halitta kake ji baka kai annabi Adam ba, in ƙarfi kake ji baka kai annabi Adam ba, idan soyuwa ne a gurin Allah baka kai annabi Adam ba, amma ga abin da Allah ya masa saboda zunubi guda ɗaya. Ina za ka je? So akwai matsala. Wannan kenan. Na biyu malamai suka ce wa mallazi akhraja iblis min malakuti sama wa taradahu wa la'anahu. Wai wani abu ne ya fitar da iblis yana malakutu sama, wanda Allah ya ce unzuru ko wane malakutu samawati wal ard. A wannan malakutu samawati wal ard, waye ya kori iblis daga wannan gurin kuma ya la'ance shi? Kuma me sabab? Menene sabab? Zunubi shine sabab. Idan Allah saboda zunubi ya la'anci iblis, ya kore shi, ya saukar da shi a gurin da yake, kai wani ƙarfi kake da shi, wani dalili kake da shi da za ka yi ta sabo Allah bai kore ka a gidanka ban ya ga dama?
Ya kore ka, ya fitar da kai daga garin kuma, ya kai ka wani guri tun da ya yi ma annabi Adam. An kore Iblis kuma saboda me? Saboda zunubi. Ka tambayi kanka, malamai suna maka wannan, me yasa, me ya fitar da Iblis daga wannan malakutu samawa? Wa taradahu Allah wa la'anahu, Allah ya kore shi ya tsine masa. Wannan kenan, kowa ya tambayi kansa. Sannan waman lazi arsala ko ursila ala qaumi samud as-sayha hatta qutti'at qulubuhum. Wai menene, wani abu ne yasa aka aika wa mutanen Samudu iska, ko aka aika musu da tsawa ta yayyanke zukatansu? Tsawa ce saboda ƙarfin tsawar da aka yi ta saman garin, zuciyar kowane ɗaya daga cikin sai da ta tsinke. Ba fa tsinkewa wai ta za ta sake abin nan ba, a ta gutsure ne ta ɓaɓɓantare saboda zunubi. Me ya musu wannan abun nan? Me ya jawo musu wannan zunubi? Aka sake tuno maka cewa waman lazi rafa'a qura lutiya, menene abin da ya sa birnin annabi Lut aka ɗaga shi sama aka kifar da shi? Me ya jawo wannan? Duk Qur'ani ya ba mu labari ko? Yana ƙirga maka abubuwa. Sannan ya ce waman ladhi ursila ala qaumi shu'aibin sahabul azab kazzul. Menene abin da ya jawo aka tura wa mutanen Shu'aibu, aka aika musu da wani girgije na azaba? Gajimare ne ya taso garin ya tarwatse a sama. Yadda kake ganin bom yana tashi ya tarwatse, haka Allah ya turo wani gajimare ya zo ya hau saman garin ya tarwatse sama. Yau mai zulla kenan. Inuwa ce amma ta azaba. Wane ne wanda yawa waɗannan mutane? Me ya jawo musu? Zunubi. Waman lazi aghraqa fir'aun. Fir'aun yayi mulki har da'awar ilahiyya yayi. Yayi da'awar wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Te kuma tana gudana ne a ƙarƙashin sa. Amma Allah ya zo ya dulmiyar da shi a ruwa, da jama'arsa, da rundunarsa, da ƙarfin mulkinsa, da duk abin da yake ji. Me ya jawo masa wannan? Zunubi. Waman lazi ahlaka alqura min ba'd nuhin bi anwa'il uqubat. Menene abin da ya halakar da alƙaryu bayan annabi Nuhu alaihi salam? Wa adan wa samuda wa ashabar rasu wa qurunan baina zalika kathira. Ubangiji ya ce wa kullan akhazna bi dhanbi, kowanne mun kama su da irin nasu laifi, amma kaji Allah ya ce bi zambi, da zunubi. Fa kullan akhadna bi dhanbi. Wa man ladhi sallata ala bani isra'ila qauman uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Ubangiji ya ba da wannan cikin suratul Isra. Wane ne ko menene ya sallada ma bani Isra'ila aka tura musu wasu mutane ma'abota bala'in musifar fada, suna bin ɗaki-ɗaki, gida-gida, suna halakar da mutane. Waye wannan sanadin? Zunubi. Wa man ladhi sallata alaihim anwa al-uqubat. Wane ne wanda ya sallata nau'o'in azaba bil qatl, da hanyar kisa da sauran al'amura? Zunubi ya jawo wannan. Wa man ladhi sullita ba'duna ala ba'd. Yanzu me yasa mu rayuwar da muke ta yi an sallaka wasu mutane a kanmu, ‘yan tsiraru, kuma baka da iko a kansu? Wallahi tallahi zunubi ne.
Wallahi ina gaya muku, za ka ga mutane ‘yan tsiraru sai su riƙe ƙasar da su girgiza ta inda suke son su girgiza, ko ba wanda ya iya da su. Na rantse da Allah zunubinmu ne. Ba yadda za ka yi. Saboda watakila kana zina, watakila kana ludu, watakila kana cin riba, watakila kana wasu munanan ayyuka ire-irenka. Ta sanadiyar wannan zunubin Allah ya tattara wasu mutane, in arziki ne a ƙasa sai su riƙe, in wani abu ne ya shafi ƙasa sai su riƙe, ba yadda ka iya, saboda mutane sun ƙi tuba, sun ƙi nadama, sun ƙi su gyara. Yanzu ba har yanzu nan da ake magana, bai wuce mutane har yanzu ba su da abinci kyakkyawa, ba su da makoma mai kyau, ba su da ilimi ingantacce, ba su da lafiya ingantacciya, amma ɗan adam zai rarrafa, ya yi rarrafe kuma ya yi sabo. Talakan da kake tsammanin ya kamata a ji tausayinsa, idan ka duba wasu ayyukansa ya fi na shugaban da yake jagoranci su muni. Talaka wadda shi kake jin tausayi bai da gidan zama, bai da sutura mai kyau, bai da abinci mai kyau, bai da lafiya ingantacciya, amma ya fi wadda yake sama da shi aikata mummunan zunubi. ‘Ya'yan musulmai suke luwaɗi, ‘ya'yan musulmai suke fyaɗe, ‘ya'yan musulmai suke kama hotel su shiga da ‘yar musulmi su yi zina da ita. Mutum musulmi ne mai babbar riga mai sa gare da zanna bukar yake shiga hotel da matar aure. Matar aure ce da mijinta take kunce goyonta a yi zina da ita. Sannan mutane su zo su ce suna son kaya ya arha, suna son su samu shugabanni adalai, suna son su samu kuɗi, suna son Allah ya ba su kwanciyar hankali, suna son komai ya zama yayi daidai. Yanzu irin annabi Adam da Allah ya masa haka, irin mutanen Samudu da Allah ya musu haka, irin mutanen Salihu da Allah ya musu haka, irin Lutu da aka yi musu haka, duk aka yi musu raga-raga, ku kun fi su ne? Shikenan sai a bar ku haka? Kuma a ba ku jin daɗi? Abadan, la yumkin, ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Saboda haka duk abin da yake faruwa ɗin nan, wallahi tallahi zunubi ne ya raga-raga da mu. Yanzu a cikin kunnan duk yadda zan ba da labarin zunubi, akwai wani wanda ya fi ni sanin zunubin da ban san shi ba, saboda yana shiga wasu guraren da ba zan iya shiga ba. Shi ya san da zunuban, kuma ya san ana yi, kuma a anguwarsu ma ana yi. To shi kenan jama'a, saboda Allah yana tsoron mutane, saboda yana tsoron mutane, yayi ma annabi Adam, yayi wa mutanen Salih, yayi ma Samudawa saboda zunubi, yayi ma Adawa, yayi wa mutanen Lut saboda zunubi, yayi kace-kace da alƙaryun da sun fi waɗannan alƙaryun ƙarfi. Wa amaruha akthara mimma amaruha. Su rayar da ƙasa ma da suka yi ba irin namu ba, sun kai matsayin watan titunal jibala buyuta tattakhizuna min suhuriha qusuran. Duk Allah allazina jabu sakhra bil wad wa fir'auna bil autad. Duk fa Allah yana baka labari, dutse ma suna fafa zagi yi daki, wanda kai yanzu ko wannan dutsen na gabar da garin nan ba za ka iya fasa shi kai gida ba, sai ka hada da na'ura. Su dan tsabar ƙarfi suna iya fasawa su shiga da ƙarfinsu, amma Allah ga yadda ya muku. Kuma dukiyar da kuke da ita ba ta kai tasu ba. Duk wannan dukiyar da kuke da ita ba ta kai tasu ba.
Domin Allah ya ba da labarin sun raya ƙasa sama da yadda ku kuka rayar da ƙasa. Wa amaruha aksara mimma amaruha. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Wa ma kana Allah liyazlimahum. Da na halaka su na musu komai, na dirkakar da su, na lalatar da su, babu labarin su. Fa ja'alnahum ahadith, na mai da su labari. Allah ya ce ban zalunce su ba. Kai mazinaci, kai ɗan ludu, kai ke ƴar maɗigo, kai mashayi, kai mai kashe rai, kai mai cin riba, kai mai dukkan abubuwa da kaka sani na zunubi, ka kai waɗancan ƙarfi? To Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon mutane da waɗannan illoli da abin da mutane suke aikatawa. Waɗannan al'amura na zunubai da mutane suke aikatawa, za mu ba da labarin illoli, kamar yadda dama topic ɗin shi ne illoli na zunubi a rayuwa. Idan mutane suka karkata daga aikata aikin zunubi, suke jima suna aikata zunubai, to su jira waɗannan abubuwan da za mu ƙirga. Wallahi a jira, da gaske ne a jira idan ba a tuba ba, kuma ko bayan rai ko bayan mun mutu sai an ce mun faɗe su, amma illar za ta faru, ko shakku ba na yi za ta faru, kuma in ka rantse da Allah ma a kansu ba za ka yi kafara ba, za su faru. Don haka ko al'umma ta tuba ko kuma ta shiga wannan halin. Wani mai magana na cewa ila matal isyan, har zuwa yaushe ne kan zunubi ba za a daina shi ba bayan kowa ya ga illarsa. Ila matal isyan, har zuwa wani lokaci ne mutane ba za su daina aikin zunubi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa anna lizunubi wal ma'asi ta'asiran salbiyan alal qalbi. Nabi ya ce zunubi da aikin sabo suna da tasiri, tasirinsu kuma salbiyan ne alal qalbi. Idan an ce salbiyan, to duk alheri da zai shigo zuciyarka zunubi zai kore shi. Yasa in ka samu zunubi za ka same shi da mugunta, ka same shi da keta, za ka same shi da babakere, za ka same shi bai da alheri. Duk wani abu da ka sani na alheri sai ya tafiyar da shi a zuciyarsa. Ta'asiran salbiyan. Wa hadha at-ta'siru yuqawwi bihasbi quwwati al-ma'siya wal ghafla an al-istighfar wa tauba. Shi wannan tasirin da zunubin yake da shi, kowa ya danganta da irin yadda nasa yake. Domin a zunubin wani ya fi wani zunubin. Kowa da yadda ƙarfin zunubansa da ƙarfin rafkanarsa da barin Allah da riƙin tubansa da ci gaba da yake ta yi a kan zunubansa, to haka kuma zuciyarsa take kore alhairai. Yadda iya zunubinka yake, haka za ta kore maka alhairai. Wa yaqu bi sababi dha'f al-ma'siyah, sannan gwargwadon yadda zunubinka yake da rauni, to haka kuma raunin kore maka alherin ma yake a zuciya. Ƙarfin kuma zunubanka su ne ƙarfin yadda ake kore alhairai a zuciyarka. Walaysa hunaka najatun yawmal qiyamah, babu tsira kuma dan ka rayu cikin kunci, kana talaka, baka da ko naira, baka da garin kwakin da zaka ci, amma za ka yi zunubi. Na rantse da Allah baka da tsira a lahira. Allah ba ruwansa da ka rayu baka ji daɗi ba a duniya, matuƙar zunubi kake. Za ka gamu da bala'i ne da baka tsammani. Saboda haka Ba talaucinka ake duba a maka hukunci ba a lahira, ba kuma kuɗinka ake duba a maka hukunci ba a lahira, zunubanka ake dubawa da kyawawan ayyukanka. Da haka in ka mutu baka da kokobo amma ka tara zunubai, ba ruwan Allah da ka rayu baka da kokobo, zaka shiga wuta ne. Idan ka rayu a duniya cikin kuɗi da jin daɗi amma kuma ka bi Allah, ba ruwan Allah, za ka ci gaba da zama cikin ni'ima kawai. Gara ka sani talaka, domin akwai suna nan ba su da aiki sai zagin wanda yake da dama dama. Ka wuni kana zagin mutane, baka ci ba, baka sha ba, baka da kuɗi. Shi ya wuce a mota har bai ma san da kai ba, ka yi zagi. To ko a lahira kai ne matsiyaci, wallahi tallahi kai ne matsiyaci a lahira, saboda baka ɗauka ma kanka halin kirki ba. Wa ya ce maka Allah ba zai baka ba? Ka nema mana. Ba shi Allah ne da kansa ya faɗa ba, was'alullaha min fadli, yau ku nema daga falalata sai me? Tashi kawai ka je ka nema. In ka samu ka sarrafa yadda ya kamata, ka yi ibada, ka ji daɗi, ka koma zuwa ga Allah. Ai ko waɗanda an ba su duniyar kuma suna cikin rahama a yanzu, suna nan. Saboda haka ba mizanin talauci ne ma'auni ba. Akwai mutanen da wannan yake yaudarar su, suna kallon tunda ba su da komai, to in an je lahira kuma za su daga. A'a, na rantse da Allah sai ka bi Allah, wallahi tallahi sai ka bi Allah. Idan ka mutu ba ka da kwaban da zaka sha sigari kuma ba ka da imani, to zaka sha sigarin lahira. Dan haka gara ka gyara kawai. Ba Allah bai hukunci da talaucinka da wadatarka, yana hukunci ne da imaninka da aikinka. Dan haka shi yasa falaysa hunaka najatun yawmal qiyama illa liman kana qalbuhu saliman khaliyan min kulli shubhatin mudilla wa shahawatin muhlika. Ba wanda zai tsira a ranar lahira sai wanda ya kasance zuciyarsa kubutacciya ce daga duk wani laifi, ta wofantu daga duk wata shubha ta ɓataswa da duk wata sha'awa mai halakaswa. Don haka Ƙur'ani ya umurci kowa da cewa ba tsira a lahira illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa innal mu'mina, mu'mini, idza aznaba zamban, idan ya aikata wani zunubi, nukitat fi qalbihi naktatan sauda. Mumini idan yayi zunubi sai a ɗiga wani abu baƙi akan zuciyarsa. Kun san zukata dukkan su farare kar Allah ya halicce su. Zuciyarka Allah ya halitta ta fara kal, ba ta da laifin komai. Don haka kai kake ɗiga mata zigen tawada na baƙi, hattari ne. Zunubi baƙin abu ne, bai shiga gida ya gyara, bai shiga kasuwar ɗan adam ya gyara, bai shiga ofis ɗin mutum ya gyara, bai shiga cikin ƙasa ya gyara, bai shiga anguwa ya gyara. Duk inda zunubi ya shiga ɓatawa yake. In ya shiga zuciya zai lalata ta, in ya shiga gari zai lalata garin, idan ya shiga ofis zai lalata ofis, in ya shiga shagonka a kasuwa da zunubi kake tafiyar da shago da ayyukan zai lalata gurin. Kai magabata sun tabbatar da cewa ba ma wai a'a wai gida ko ƙasa ba, kai ko dabbar da kake hawa zunubi yana lalata ta. Daga cikin magabata in ban manta ba, Sufyanu Suri yana cewa yana gane yayi zunubi sai Sai ya koma wajen Allah ya yi istighfari ya tuba. A lokacin da in ya hau dabbarsa ta tsaya ta ki tafiya. Dabba, raƙuma, Allah zai hana ta baka haɗin kai. Ko dokin da kake hawa sai Allah ya hana shi ya baka haɗin kai. Ko mashin ɗin da kake hawa, akwai lokacin da in Allah ya ga dama yana son ya jarrabe ka, yana son ka da alheri, to kawai in ya ƙi tashi kai istighfari, akwai zunubin da kai ma Allah. Ba tsayawa za ka yi kana cewa ƙarfen nasara, ba haka ake ba. Kawai kai istighfari, akwai zunubin da kai. Zai dinga cewa wani ƙarfen nasara ba ka da tabbas, kai ma ba ka da tabbas. Tabbas ai Allah ne kaɗai shine tabbas. Saboda ka idan kaga ta rikirkice to akwai zunubi. Akwai mutanen da da yawa, zan ba da misali, da yawa mutum zai fita daga gidansa da safe ya ban kwana da matarsa, da yamma in ya dawo sai ya zo ya samu ta murtuke, ko ta ɗaura fiska, kuma ba fara'a, kuma sai Allah ya ɗauki damuwarta sai ya sa maka a zuciya, wai in bata hushe ba kai baka da kwanciyar hankali, kai ta tambaya ni me ne kam, sai ta zumbura baki, kai ta tambaya me ne ya faru ne, ba magana. Wallahi zunubin ka Allah yake nuna maka cewa akwai abin da kai, in Allah yana son ka ne yake ma haka. Amma in ka rasa tunani to shikenan daga nan kai ma sai ka ƙi bin Allah, ka rinka cewa ban san iskancin banza. Mutum ya je ya wuni a kasuwa ko a ina na yiwo miki ce fa ne sannan ki zo kina ba na son iskanci, wallahi tafi gidan. To shikenan al'amari ya lalace. Dama shi dan abin da yake son ka ƙara matsalar. So haka rayuwar take. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna ma wasu bayin Allah rayuwa ta rikice, ko kasuwanci ya tsaya, ko baƙin ciki. Wa'azi Allah yake yi wa bayin Allah. Yasa wannan bawan Allah ya ba da darasi ma duk duniya da za ta amfana da shi cewa idan ka ga wasu abubuwa ba daidai ba, tsuguna ka yi shiru, ka yi tunani a wannan wunin anya babu wani zunubi da ka aikata. Wannan in Allah yana son ka ne da rahama, in baya son ka da rahama sai ya ƙara maka komai, kai ta hauka. Shi yasa sai ka ji wani yana cewa an ce in an yi kaza ma kaza zai faru da mutane, to mu ba mu gani ba. Shi yanzu yana kallon wannan fa abin da kake tunani ko kayi shekara 40 kana zunubi ba komai ba ne dan Allah bai waiwaice ka ba. Domin Sufyanu Suri ya ce zunubi yana iya taɓa ka bayan shekara 50. Ka yi shi ne a can baya, ka yi shi a baya, sai Allah ya zira maka idanu, ba zai kawo illar zunubin ba sai bayan shekara 50. Ka ma manta da kayi wannan. Shi zunubi haka matsalarsa take. Shi yasa idan kaga abubuwa suna ta rikicewa to a koma baya, akwai abin da ya faru. An daɗe ana zunubi a ƙasar nan, Allah yana yi wa mutane rahama, yana kawar da kai. Yanzu illolinsu suke bayyanuwa. Dan haka manzo Allah ya ce mumini idan ya aikata aikin zunubi sai a ɗiga ruwan baƙi akan zuciyarsa. Fa idza taba, idan ya tuba, wa naza'a, ya bar wannan zunubin, wastaghfara, ya nemi gafarar Allah, sai a wanke zuciyar, a saka mata farin haske. Idan kuwa ya ci gaba, to faɗin Allah zai tabbata akan zuciya. Kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksubun. Sai zuciya ta yi tsatsa. To idan zuciya ta yi tsatsa kuma, sai ka kasa ganin girman Allah, sai ka kasa jin girman wa'azin Alƙur'ani. Kai hatta mutuwa ba za ta baka tsoro ba, ba za ta ma wa'azi ba. Shi yasa kake ganin yanzu sai a zo dan uwanmu ya mutu, a masa wanka, a saka shi farin yaji, a ɗiga masa turare, a tsaftace shi, a zo a kwantar da shi. Liman ya ce wa kowa ya hankali da wayarsa, saboda taron ya kai ke ƙasa zuciyar yanzu akan gawa ma ana sata. Ka gaya mun abin da zaka kawo ma mai sata akan gawa wa'azi, ka gaya mun abin da zaka zo kai masa wa'azi, saboda ke ƙasar zuciya. Za ka gama karanta ayoyinka kaf, Ba zai yi motsi ba. Bari mu yi kalmar ko gezau. Ka gama karanta ayoyinka wallahi ba zai yi ba. Ko gezau ba zai yi ba. Saboda zuciya ta ƙeƙashe. To idan an kai wannan halin, ga abubuwan da za su faru, su ne illolin da za mu ƙirga. Jama'a, in aka kai wannan hali, zukata suka kai irin wannan hali, abu na farko da zai samu al'umma, abu na farko, subhanallah, abu na farko da zai samu al'umma idan zunubin al'umma yayi yawa, qillatu tawfiq, za a samu ƙarancin muwafaqa. Duk wani mai addu'a zai addu'a, ba za a samu dacewa da Allah ba. Kaga babbar musiba ke. Shi yasa yanzu zaka ga duk abubuwan da yake faruwa, sai a zo a gama hira ko a gurin cin tuwo ko a wasu tarurruka ko a wani abu, shikenan kowa za a watse, sai a ce to sai addu'a, ƙasar nan sai addu'a, ko abin da yake faɗa kenan. Amma wanda yake faɗa sai addu'a da wanda ake gaya ma sai addu'a, ka gaya mun wanda yake yin addu'a. A nan ake barin magana. Dan haka kenan daga nan yanzu Allah ya nuna mana qillatu tawfiq, ba mu da muwafaqa ma da mu ma samu muwafaqar mu yi addu'ar ma tukunna babu. Wannan ita ce illa ta farko, qillatu tawfiq. Wato ashe ka samu dacewa ma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, sai in Allah ya maka muwafaƙar. To wannan muwafaƙar ma ba ta samuwa, kawai yanzu abun ya dawo zance ne. Jama'a sai fa addu'a, amma in ya shiga gidansa ba zai yi ba. Kuma in kai addu'ar ka cika sharuɗan ma a karɓa, matsala guda kenan, ka ma cika sharuɗan a karɓa. So waɗannan matsalolin suna nan. Daga nan a ƙarƙashin number 1 ɗin nan har yanzu, banda qillatu tawfiq, sai malamai suka ce za a samu khifa'ul haqq alal asi, gaskiya za ta ɓuya akan basirar mai aikin sabo. Ma'ana zai yi rayuwa ne ba akan gaskiya ba, komai nasa in an zo ana son a yi gaskiya sai ce a kuma an fara kaiwa wannan matsayar, domin har ana maganar cewa yau fa in ka ce gaskiya za ka yi fa ba za a yi da kai ba. To kaga kenan yanzu shifa'ul haq, gaskiya ta fara koyuwa, ta fara ɓuya daga harkokin al'umma. Dan haka in za ka yi aure ƙarya, in za ka yi kasuwanci ƙarya, za ka yi aikin gwamnati ƙarya, za ka yi siyasa ƙarya, komai ƙarya, gaskiya ta koyu. Daga wannan to za a samu qillatu tawfiq, ba za a samu muwafaqa ba a wajen Allah. Domin daga lokacin da kuka bar gaskiya, to kuma shikenan ai ba ku da wata muwafaqa, ba inda za a yi ku dace da Allah kuma. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan zunubi ya yi ma al'umma yawa, za a samu fasadul qalb, zukata za su ɓaci. Wa zulmatuhu wa qamsi nuri, za ta yi duhu, basira za ta shafe. Zuciya idan ta ɓaci sai ta yi duhu, sai basira ta zamanto ba ta da, an shafe haske. To shi kenan daga nan sai me? Idan fasadi zuciya ta ɓaci, zukata ne suka ɓaci, wanda yake da shi yana son ya cuci wanda bai da shi, tausayi ya gushe, an gane, harka aiki ba shi da amana, duk wanda ka sa aiki saboda zuciya ta ɓaci, shikenan haske da basira duka za su tafi. Wannan shine babbar illa ta biyu wadda take samu mutane idan sun aikata aikin zunubi. Abu na uku da zunubi yake jawowa a cikin rayuwar al'umma ya mata illa, hirmanul ilmi, za a haramta musu ilimi. Ilimi zai zama Za a haramta shi. Ma'ana shi ne to wato za a haramta ma mutane ilimi. Kuma in an ce za a haramta, haramcin irin biyu ne. Kamar yadda masu gado suke maganar cewa akwai wato hajbu hirman da hajbu nuqsan. Hajbu hirman shine kawai a hana ka gaba ɗaya. Misali a ce ga uba ga kaka a wajen cin gado, kaga dole kaka yayi haƙuri. Wannan hajbul hirman, saboda uba ne zai ci gado, ba zai yi su biyun duka su ci ba. Amma hajbu nuqsan shine kamar mace wato za ta samu rubu'i, sai zaman to ba ita ɗaya ne a gida ba, suna da yawa, sai ta tashi daga rubu'i ta koma sumuni, kaga ta samu hajbu nuqsan, ragewa akai. Wannan misali ne muke bayarwa. To hirmanul ilmi ba zai zama cewa al'ummar wai gaba ɗaya shi kenan ba ilimi ba, sai dai kawai ilimi zai na ƙasa, zai zama babu shi, ba zai ba da abin nan ba. Kuma yanzu ka kwatanta da mutumin da ya gama jami'a a yanzu da wadda ya gama firamare 1964 misali, da firamarensa yanzu ya fi jami'an nan. Saboda haka an samu nuqsan, an samu hirmanul ilmi. Zunubi yana jawa wannan. To yanzu ka ɗauko yaranmu kuma, wadda yanzu yana sakandare amma yana son ya kalli komai na ya mace da suke ajinsu. Har in an tashi ƙarfe 1 rana, to baya bin layin anguwarsu sai ya raka ta taje layin anguwarsu da za ta shiga gidansu, sannan shi kuma ya yi kwana, saboda Allah ya yi shi dolo kamar gabo haka, shi bai san me yake. Kuna yi, kuna yi. Saboda ka sai ka saki layin anguwarku, ka zo layin anguwarku sai ka wuce, kana rakiya ne, kuma a rakiyar nan komai kana so ka kalla a jikinka, kuma duk maganganun fasikanci za ka iya yin su. Ka gaya mun ta yadda za a yi ka ci ne ku kowa da wannan zunubin ba za ka ci ba. Shi yasa za ku kai mutum 900 sai ku zana jarrabawa da kira samu mutum 15 a cikin gayyar banza ne. Na ga kamar wani yana sake kallo na. Ai illar haka take tafiya ai. Kuma wallahi haka abun yake, zunubai ne suka hana. Saboda idan zunubi yayi yawa, hirmanul ilmi ake samu. Za a haramta muku yin ilimi. Sai dai malami yayi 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 amma ba za ka gane ba. Saboda haka lamarin yake. Zunubi yana toshe ƙwaƙwalwa. Sannan hirmanul rizq bi sababin ma'asiya. A ƙarƙashin wannan zunubi yana haramta wato arziki. Kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce ɗayanku idan zunubinsa yayi yawa, Allah yana haramta masa arzikinsa na halal, sai Allah ya haramta mishi. Ko dai a sa wuta ta ƙone, ko kuma ka kasa isa buƙatar da ake da buƙata, ko kuma ga ka da arzikin ka kasa amfanuwa da shi saboda zunubi. Zunubi yana sa wannan. Don haka illolin fa suna da yawa. Illoli da zunubi ya jawo cikin wannan al'umma suna da yawa. Abu na huɗu cikin illolin zunubi shine wahshatun yajiduha al'asi fi qalbihi bainahu wa bain Allah wa bainahu wa bainan nas. Mai zunubi yana samun wahsha tsakaninsa da Allah, kamar a ce bai da wani communication tsakaninsa da Allah, kamar Allah ya jefar da shi. Haka kuma a tsakaninsa da mutane, al'umma za ta jefar da shi.
Yanzu ku matasa misali, bisa ga misali, duk wanda ya kuskura iskancinsa ya bayyana, ya zama tataccen ɗan iska a anguwa, to bar ma maganar Allah tukunna, al'ummar anguwar ba wanda zai haɗa hulɗa da shi. Ya samu wahasha hatta tsakaninsa da mutane, ba mai kula da shi, duk wanda ya gan shi zai jefar da shi ne kawai. To haka Allah yake yanke hulɗa tsakanin mai zunubi, kuma sai ya sa mutane su yanke hulɗa tsakanin mutumin da ya fice wajen aikata aikin zunubi, wanda duk inda aka ambace ka to sai kowa ya yi comment a kanka. Idan aka ce wane, to watakila kalmomin farko da za su fito a bakin mutane, oh, wane ɗan iskan nan, haka ne ko? To kaga shaidar kenan. Idan wani baƙo aka gan shi da kai, to za a yi ƙoƙari a samu baƙon nan a gaya masa, ka yi hankali fa da shi, don a anguwan nan ba mai kula shi, to ka yi hankali fa da shi. To wannan ita ce illa. To haka kuma Allah yake jefar da ɗan adam idan ya ɗauki yin aikin zunubi. Abu na biyar daga cikin illolin zunubi, ta'asiru umuri wa adamu qada'i hajati. Ta'asir umur, al'amuransa za su zamanto masu wahala. Al'amuran za su zamanto masu wahala. Idan zunubi yayi zunubi, to abin da zai samu al'umma shine dukkan al'amuranta Allah ba zai sa sauƙi a ciki ba. Ya jama'a, yanzu a wani irin hali ake ciki? Al'amura sun yi wahala. Al'amura sun yi wahala. Sa'an nan kuma banda wannan sai a samu rashin biyan bukatu, bukatu ba za su rinka biya ba. Yanzu haka rayuwar take tafiya. Al'amura suna da tsanani kuma bukatu ba su biya. Yanzu idan ka kula, arziki ko kuɗi da ake da shi suna da yawa, amma ba sa iya biyan buƙata. Wasu mutane sun rayu a baya, kuɗinsu bai kai wannan ba, amma sun rayu da biyan bukatunsu, kuma al'amuran suna da sauƙi, ba kamar yanzu al'amuran yadda suke da wahala ba. Saboda yanzu al'amura sun zama da tsanani, da wahala, da ƙunci. So duk waɗannan zunubi yake jawo su, kuma an ga wannan a fili yanzu a cikin rayuwa. Na shida shine wahanu qalbihi wa badani. Zunubi yana sa raunin zuciya, yana sa kuma raunin jiki. Shi yasa kaga sahabban nan zukatansu suna pumping yadda ya kamata da ƙarfinsu. Kuma sahabi ɗaya wato shi kaɗai gayya ne, amma zunubai suna raunana zuciya, suna raunana jikin ɗan adam. Jiki zai zama bayi da ƙarfi, jiki zai zama ba shi da abin nan, zuciya ba ta da ƙarfi, ba ta da jarumta, saboda zunubi ya lalatar da ita. Sai abu na bakwai, hirmanu ta'a wa lazzatiha. Zunubi yana haramta da'a ma Allah, zai hana ka jin daɗin bin Allah. Kira za ka ga wani ba abin da ya wasa a duniya kamar a kira sallah. Shi ya washe kiran sallah, kuma ya washi ya ga masu bin Allah, kuma baya son ya ga ana taron bin Allah. Shi bukatarsa kawai kullum a ta tsiya-tsiya, saboda idan ya shigo inda da'a take baya jin daɗi, saboda zunubansa sun yawa, sai Allah ya haramta masa jin daɗin da'a, baya jin daɗin da'a. Yadda za ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa, ko in ana karantawa kana jin daɗi, to shi in ana karanta alƙur'ani sai a haramta masa jin daɗin alƙur'ani, sai ya takura, ransa ya ɓaci, damuwa ta ishe shi, sai ya bar wannan gurin. Zunubi yana da wannan matsala, yana jawo wannan matsala. Saboda ka shi yasa za ka ga wasu da yawa zunubai ya sa su ba sa sallah.
Ba za su yi sallah ba, saboda ba sa jin daɗin ganawa da Allah, ba sa jin daɗin, kuma ‘ya'yan musulmai ne, ba sa jin daɗin ganawa da Ubangiji. Abu na takwas shine kasrul umri wa mautul fujua. Zunubi yana sa rayuwa ta zamanto kaskantacciya ko ta taƙaita. Malamai sun yi magana akan wannan cewa ai ba a rage wa mutum ajalinsa ko? To amma ta ya za a rage rayuwar? Yanzu misali ai za ka ji ana Imam Malik, za ka ji ana Umar bin Al-Khattab, za ka ji ana su Abubakar, za ka ji ana sahabbai. Ai sun mutu tun baya ba, shekara sama da 1000, amma har yanzu rayayyu ne, saboda rayuwar ta yi tsawo. Amma yanzu kafin ka ji ana ambaton Abu Jahal, to kaga rayuwa ta yi karanci, saboda daga ya mutu ya mutu kawai, sai in wani dalili ya zo. Amma banda ayaba, banda ayi fatan alheri, banda ayi addu'a, banda ayi masa kyakkyawan tsammanin kyakkyawan ƙarshe. To haka mai zunubi yake. Idan zunubi suka bayyana suka bayyana, to in ka mutu ka mutu, ba wanda zai yabe ka da alheri, ba wanda zai tuno ka, sai dai kawai a ce an huta. Wannan shine zunubi. Abu na tara, at-ta'awudu 'ala al-ma'asi wa insilaki istiqbahiha min al-qalb. Idan zunubi yayi yawa, at-ta'awud yana sabarwa da mutum aikata aikin zunubi. Shi zunubi in ka saba da shi, to sai kaga in baka yi shi ba shikenan ba za ka ji daɗi ba. Illa kenan zai yi ta gadar maka, ba zai barka ka tuba ba. Shi yasa yanzu wanda zina ta huda shi, to shikenan sai ka ga ya bar zina ba zai iya ba, ya riga da ya saba. Wani yana ba mu labari, mutum ne tun yana yarinta yake zina har ya tsufa, har ya kai matsayin da gaban shi ma ba zai iya yin zinan ba. To saboda tsabar ya saba da zunubin, sai ya biya karuwa ta yi tsirara a gabansa kawai ya kalli tsiraitin. Shikenan. To wannan wace irin fitina ce? To haka zunubi yake sabarwa mutum yin zunubi akai akai. Don haka kar ka kuskura ka saba da aikin zunubi, zai gadar maka da wasu zunuban iri daban-daban. Sannan zai fitar ma zuciyarka ganin munin zunubi. Yanzu idan akwai mai aikata aikin zunubi, kai baka zunubin, sai kai ta jin tashin hankali da musifa da bala'i da tashin hankali, ka kasa samun kwanciyar hankali. Shi kuma sai yana ganin abun ba komai ba ne, yana ma yi yana dariya. Saboda zuciyarsa yanzu ta tuku daga nuna masa zunubi abu ne mai aibi. Don haka zuciyarsa ta karɓa kuma ta yi implementing. Don haka kawai tana zaune da wannan abun, don haka ba ta ganin ma aibin laifi. Sai dai kai ta gaya masa, sai ta nuna maka ta yanzu dan wannan abun ma, dan wannan abu, zunubin ma kaskantar da shi zai rinƙa yi, yana nuna maka ba komai ba ne. Abu na goma, annal ma'asiya sababun li hawanil abdi ala rabbi. Duk wanda yake aikata aikin zunubi, illar da za ta same shi shine zunubin zai sabbaba masa kaskantuwa a gaban Allah. Ma'ana Allah baya ganin darajar masu zunubi, baya ganin girma da karamci da matsayin masu zunubi, kaskantattun mutane ne a gaban Allah. Don haka zunubi zai jawo maka kaskanci a gaban Allah, ba zai girmama ka ba, kamar yadda lada ke ba wa mutum daraja a wajen Allah, to haka kuma zunubi yake kaskantar da ɗan adam a gaban shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 11, annal ma'asiyata turisu zil wala bud fa innal izza kullal izza fi ta'atillah. Malaka shi zunubi Yana gadar da kaskanci. Ranar tashin alkiyama za a ga masu zunubi za su kaskanta. Domin dukkan wata ɗaukaka da wata buwaya da ka sani ba ta iya samuwa sai a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Cikin bin Allah ake iya samun ɗaukaka. Amma a sabon Allah banda kaskanci ba abin da yake jawo mutane. Abu na 12 shine annal ma'asi tafsidul wato al-aql wa tudfi'u nur. Zunubi yana ɓata hankali, ba zai gyara hankali ba, saboda ɗa'a ma Allah ita ke gyara hankali. Kullum mai ɗa'a ma Allah to kwakwalwar shi ƙaruwa take, hankalin shi ƙaruwa yake, kuma ƙara kusantar Ubangiji yake yi. Shi kuma mai saɓon Allah kullum nesa yake da Ubangiji, kuma ƙara hauka yake, kuma ƙara nesanta da Allah yake, kuma yana jefa kansa cikin wahala. Don haka hankalinsa kullum ɓaci yake. Kyan hankali dama ya kai ka inda za ka tsira, to bai amfani ba. Saboda haka hankalin ya ɓaci, sai yana ta tura shi gurin da zai zamanto ya lalace. Abu na 13, annaha tuti'u alal qalbi, wato tatba'u alal qalbi hatta ya'lu wa ya'luhu sada warran. Zunubi abin da yake yi shine yana rufe zuciya, ya yimke zuciya, sai ya kai matsayin zuciya ta makance, sai fasadi ya zama shine mai daraja a idonta, sannan sai ya tsatsa akan zuciya. Sai ga kullun sai dai ta cewa ko zai tuba ko zai daina, amma kuma ya kasa dainawa saboda zunubin shi ke ɗaukakuwa kullun yana ci gaba. Na 14 shine annal ma'asi tudkhilu al-ab tahta la'anat rasul sallallahu alaihi wasallam, wa qad la'ana kathiran min ashabil ma'asi. Shi zunubi yana shigar da bawa ƙarƙashin wasu la'ane-la'ane da manzon Allah yayi yana da rai. Domin ai manzon Allah ya la'anci wasu ayyuka da masu yin su iri daban-daban. A ce maka la'ana sharibal khamri, to inda zaka je kai zunubin shan giya, to ka shiga ƙarƙashin la'anar manzon Allah. A'a, la'ana Allahu man kaza, la'ana Allahu man fa'ala kaza, la'ana kaza, haka zaka ji manzon Allah yana fara. To duk masu aikata zunubi suna iya shigewa ƙarƙashin irin la'antar da annabi. To wace illa ce a ce annabi yayi la'ana ka shiga ƙarƙashin ta? Ai babu illar da ta kai wannan. Abu na 15 shine hirmanul asi min da'awatir rasul sallallahu alaihi wa sallama wal mala'ika. Zunubi yana ɗauko mai shi ya saka shi a ƙarƙashin waɗanda aka haramta ma samun addu'ar manzon Allah. Akwai mutanen da manzon Allah ya musu addu'a, akwai mala'iku masu yin addu'a akan muminai. Mai zunubi baya shiga cikin wannan addu'a. Mai zunubi baya shiga ƙarƙashin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ta bayin Allah nagartattu. Abu na 16 shine at-ta'arrudu li anwa'il uqubat yawm al-qiyamah. Illar zunubi shine za ta sa ka ka fito a ƙarƙashin dukkan wata uquba wacce Allah ya tanada ranar tashin alkiyama. Misali, idan Allah an ci masu luwaɗi irin nau'in azabarsu daban, kana yi za ka tashi. Ka zo ka haɗa da cin riba, ka zo ka haɗa da shan ƙwaya ko shan giya, ka zo ka haɗa da kashe rai. Kaga uƙubobin iri daban-daban ne, kuma dukkan su kowanne ka cancanta da su. Allah ya sauke. Abu na 17 shine min adrabiz zunubi wal ma'asi, yana daga cikin nau'o'in illolin zunubai daga cutaswar zunubai, yana fararwa a cikin ƙasa nau'o'i iri daban-daban. Idan zunubi yayi yawa a ƙasa, to akwai nau'in wasu musibin abubuwa da Allah yake fararwa cikin al'umma. Wannan zai shafi kowa ne. Na farko, fasadun filmiya, hatta ruwan shan ku Allah zai taɓa shi.
Ruwan da kuke sha, Allah zai taba wannan ruwan, ba za a bar shi ya zama to lafiyayyen ruwa da kuke sha ba, sai ya samar muku da wasu illa. Zunubi idan ya faru yayi yawa, ruwan da ake sha Allah zai zuba wasu sinadaran sa, za a samu matsaloli. Wal hawa, haka iska da ake sha zai canza ta. Ubangiji zai canza yanayin iska, za ta rinka zuwa da gurɓatattun al'amura. Wazzuro, tsirranku, ‘ya'yan itace da kuke sha, su ma Allah zai saka wasu abubuwa a ciki. Wasimar, haka irin su ‘ya'yan lemo, irin su wane ne da sauransu, duka za su iya shiga mata matsala. Wal Masar, hatta gidajen zaman mutane Allah sai ya saka wasu abubuwa. Waɗannan duka Ibn al-Qayyim ya kawo su, yana cewa idan zunubi yayi yawa, to hatta iskar da mutane suke shaƙa Allah yana gayyara ta da wani abu. Ruwan shan su yana canza, sannan ƴaƴan itacen su. To yanzu ka duba mana ko ƴaƴan itace da mutane suke sha, ai ba lafiyayyu suke sha ba, ba lafiyayyu ba ne, larura ce kawai. Hatta iska, a ce maka yanayi ya gurɓata, masana yanayi su ta magana. Mu a wajenmu idan sun ce yanayi ne yake ɗumama, amma mu a wajenmu zunubi ne, wajen malaman addini zunubi ne. Wannan karatun naka kuma sai ka je ka riƙe duka kai tai, yanayi ne ya gurɓata, wannan naka ne. Amma a wajen musulmai da malaman musulunci to suna cewa kawai zunubi ya canza yanayi. Wannan shi ne. Sa'an nan abu na 18 yake cewa min ta'asiri hafil ard, yana daga cikin abin da illar zunubi take samarwa a cikin ƙasa, za a samu alkasaf, shine girgizar ƙasa. Zunubi in yayi yawa Allah yana girgiza ƙasa, ya girgiza ta, ya girgiza ta, sai ya rusar da wasu su mutu a ciki. Zunubi yana jawa wannan. Sa'an nan kuma yana kawo shafe albarka, yana kawo naqsun fis samarat, yana kawo tauyewa a 'ya'yan itace. Idan zunubai suka yawa, to zunubi, idan zunubai suka yawa, 'ya'yan itacen mutane suna raguwa, amfanin gona yana raguwa. Duka wannan an tabbatar da cewa illar zunubi ne yake jawo su. Da lokacin da shekaru 30 nan baya ko 40 zan iya cewa a baya, kai fiye da 40 ma zan iya cewa, mun san makiyaya ba su ma cika shiga daji da kiwon dabbobinsu da abinci ba, saboda 'ya'yan itace kawai suke ci. Za ka samu kaɗanya, za ka samu kanya, za ka samu wane ne, 'ya'yan itace iri daban, gwandar daji da wane ne sauransu. Kai ko irin lojiya ɗin nan da ake in an yi ruwa kawai tonawa za a yi, ka tona ka zaro ta, ka ci ta da zaƙi ka sha, kai yawonka a cikin daji ka dawo kawai. Yanzu ina suke? Babu su. To yanzu mangwaron ma ya zama sai na aure. Da ina aka san ma wani mangwaro zai aure? Wa ya san shi? Kar ya auren mana, Allah zai bashi yaya. Amma yanzu ba komai, yanzu sai an zo, ko ba dole ne ya fitar da sakamako irin wanda wancan yake fitarwa. So shi yasa zunubi idan yayi yawa to yana kawo tauyewar 'ya'yan itace a ƙasa, so albarka za ta tafi, ruwan sama zai yi sauƙi, dukiya kuma albarkar ta ne zai tafi. Na sha ba da misali, lokacin da Sardauna ya mulki misali, kuɗin da ake da shi na ƙasa da irin amfanin da yake da albarkarsa da irin abin da aka yi wa mutane da kuɗin wancan zamanin na gine-gine da abubuwan da aka kakkafa, yanzu kuɗin yanzu ya yi kusan ninka wancan sau 100, kuma ba zai iya samar da albarkar da wancan ya samar ba. Da hatta zukatanmu suna cikin wadata, ɗan kasuwa mafi rinjaye ƙarfe 4 yake rufe shagonsa, zai sallar la'asar a gida. A ƙofar gidansa ake shimfiɗa taburma da tuma ƙasa A fito da wani shayi bango, tun daga can kake jin ƙanshin shayi in an zuba shi. Ina suke a yanzu? Dan kasuwa yanzu zai tafi kuma ba yanzu haka wasu suna cikin kasuwa kuma albarkar ta tafi. Waɗancan da suka tafi albarkar ta bi su tana nan a cikin dukiya. Shi yasa dukiya ma aka ce in zunubi ya yawa muna shafe albarkar. Haka rayuwa. Da dai mun sani cewa ko da yamma, wallahi da yamma bayan sallar la'asar, da yamma a tsangaya mun san cewa za ka yi takarar izu 10 kafin magariba ce. Da yamma bayan sallar la'asar za ka karanta abin da ya kai izu 10. Yanzu sai rana ta fito har ta faɗi, wani bai san ma inda izu 10 take ba, saboda rayuwar babu, an kwashe mata albarka duka. Duk abin da zai taimake ka wajen albarka babu. Kawai abin da kake iya yi shine ka ɗaga wayarka ka ga mai ake posting, ka kuma gama karatu ka ce Allah wa dare. To ta za a yi albarka tunda Allah wa dare ma ka kare da shi? Ai baka samu husnul khatima ba, kuma kitamuhu bai zama miskun ba, innama kai su'ul khatima ne, mummunar cikawa ake. Waɗannan su ne. Na 19 yana daga cikin uquba da illa shine zunubi idan yayi yawa yana kashe wutar da take sa ɗan adam ya zama mai kishi, ko kuma mu ce maka yana kashe hasken da yake sa ɗan adam ya zama mai kishi. Yanzu ya ga mutum baya kishin matarsa, matarsa kuma ba ta kishinsa. Yanzu mace ma in ka hana ta zuwa anguwa ba maganar kishin ka take cewa kana kishi a kanta ba, a'a kawai ka zama baka yarda da ita ba ne. Ita ba ta ma iya gane wai kishin da kake da tsare ta shi yasa ka hana ta yin wannan abubuwa din. To idan zunubi suka yi yawa, wala sai wani ya rinka hira da matarka kuma baka damu ba. Da ba komai, tana nan ka shiga mana. Wai kai kake cewa wai tana nan ka shiga, kan matarka ba kai ka ce tana nan, wallahi shiga kawai, tana ciki matarka ba. Ha ba mata. To zunubi yana shafe wannan, yana shafe kishi ma. Hatta kai kishin matarka ko matarka ta yi kishi, zunubi yayi yawa. Yanzu wataƙila a cikin kunnan za a samu wani yana kwance da matarsa yake chatting da wata matar wani kuma. Ya na ga ka sake kallo. To idan kai za ka yi chatting da matar wani kana kwance da matarka, to kuma wa kake son ya kishin matarka kai? Kuma ita da ta yadda take chatting da kai, ta ya za a yi ita kuma a kishin mijinta? So zunubanmu sun kai matsayin da cewa matanmu ma ba ma kishin su, kuma matanmu ba sa kishin mu. Zunubi ne yake shafe wannan. Yana daga cikin illar zunubi, ya hana mutane kishi akan abun da ya zamanto haramun, sai ga kawai an mai da shi galala. Abu na 20, zihabul haya. Idan zunubi ya yawa, kunya za ta tafi. Zunubai sun yi yawa, kunya don haka ta tafi. Kaga da siffanta mace ake da kunya, har bayan ana ba da misali sai a ce kamar amaryar da yau aka ɗauke ta don kunya. Yanzu lamarin ba haka ba ne, yarinya da kanta take raba katin aurenta, ta zo ta nuna maka gashi kati. Dan ma rasar kunya yanzu wani ma sai ya ɗauki matarsa, yarinyar da zai aura akan kasiya, shi da ita suke raba kati, wai za su yi aure kuru da kuru haka saboda ba kunya. Da kuma in kana son ka ga yarinya ma ba ta bi layi, ka ga ka hana ta bin layi, to ta zo wucewa ka ce za ka haɗa ta da wannan, gobe ba za ta biyo layin ba don tsabar kunya. Kuma kai karan kanka idan ka je zance da budurwar da kake so, za ka rasa abin da za ka faɗa saboda kwarjininta da kunya da kake da. Sai ga kawai hirar ma ba za a yi ba, sai dai ka ce sai an jima saboda kwarjini. Amma yanzu ina, yanzu da ƙarya da gaskiya da abin da ba za ka taɓa yinsa ba, duk kana ɗebo su a labarai, kana tsaye kuma ka sa hannunka a aljihu dan ƙarya, ba ka da ko sisi, maƙaryaci munafiki irin ka kuma kana. Wallahi malam, ƙarya ga ta nan iri daban-daban, ba kunya ba tsoron Allah. To kaga kenan ta yaya Baka aura ba amma kana ta leƙe, ka leƙa nan, ka leƙa nan, kana leƙa ƙirjinta, kana wa duk. Ina maganar kunya? Zunubi idan yayi wa kunya tana tafiya. Na 21, abinda zunubi zai sa maka na illa, zai saka ma zuciyarka ba za ka rinka ganin girman Allah ba, domin ba za ka ji tsoron saba maka ba. Ai kaga magabata cewa suke, kada ka kalli ƙarancin zunubi, ka kalli girman wanda kake saba, shine Allah. To idan zunubin ka yayi yawa, zai zama zuciyarka ba za ta rinka kallon girman Ubangiji, sai zaman to kawai za ka yi sabon Allah ba tare da ya damu. Na 22 daga cikin uquba ko illa ta zunubi, wato za ka fita daga cikin tsarin Ubangiji. Ma'ana shine kamar a ce Allah zai manta da kai, ba wanda zai ya manta da kai ba, a'a, ya fitar da kai kawai baka cikin waɗanda ya damu da al'amarinsu. Kawai kai wani mutum ne haka kawai ga kanan, amma baka da wani abu a matsayin wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 23 daga ciki shine wato zunubi yana fitar da mutum daga cikin da'irar ka zama mutanen da ake cewa wa kazalika najzul muhsinin. Ba za ka samu wannan ba, ba za ka samu wannan sakamakon ba, saboda kai ba muhsin ba ne, kai musi'un ne. Saboda haka dole sakamakon ka sayyi'an, za ka samu mummunan sakamako. Duk ladan da Allah ya faɗa to zai zama to kai ba za ka samu wannan ba. Na 24 daga cikin illar zunubi shine yana gusar da ni'ima. Shi yasa ni'imomin da muke rayuwa da su wanda Allah ya yi mana, ni'imomin da Allah ya yi mana, zunubi yana gusar da su. Ka duba da yanzu zaman lafiya ba karamar ni'ima ba ce, amma da yanzu lamarin ya dawo abin da ya dawo, al'umma ta zama abin da ta zama. Saboda haka ni'imar da da take rayuwa a ciki yanzu ya gushe. Abin da ke afkuwa a gurbin ni'ima ita ce uquba, wato wahala. Hatta arziki ni'imarsa ta gushe, wahalarsa ce take ta bayyana. Arzikin ma kansa, domin wahala yake ta jawo, wahala yake ta jawo maka. Wannan yana daga cikin abin da zunubi yake jawo mutane. Na 25 shine zunubi yana sa kuncin rayuwa. Yanzu jiya na je headquarter, ana na je wannan Gombe division, a nan ne sallar magariba. Wato waɗanda aka kamo su sun yi sata, duk kowa ka kalle shi baya cikin hayyacinsa, bai da sutura mai kyau, bai da kyan gani a fiska, bai da wata hai'a kwarjini, bai da wata kama wadda za ka yaba, babu sutura, ba komai, kuma ga su a rarrame, duk wata alabar ni'ima da ka sani, saboda sun afka cikin zunubi. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan ita ce rayuwar da ta same su, danka, rayuwar kunci ita ce abin da suke ci. To kuma in ba a tuba ba, to mataki na gaba shine wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, zai dawo makawo. Abu na 26 shine zunubi baya barin zuciya ta samu nutsuwa, yana jefa mata tsoro ne kullum. Yanzu barawo da zai fita, misali kai kana kwance da daddare, in dai baka tashi sallah ba baccin ka kake. To amma lokacin da barawo zai fita sata, misali a ce fita 12, in ya fita da wuri ko ya bari ƙarfe 2 ko kowa ya shiga kenan ko, to a tsorace yake, kuma sata zai. Mutumin da ya zo da rana ƙiri-ƙiri ya kasa kaya, yana cewa jama'a a zo a saya, yana da kwanciyar hankali. To amma kaga yadda haram, yadda zunubi da haram ba sa barin ɗan adam ya zauna lafiya. Tsoro. Haka duk wanda ya je ya yi zina misali, to zai tafi da tunanin ko ta yi ciki ko kuma za a gano su, a tsorace yake. Haka duk wanda ya sunku ya ɗauki kayan wani, to zai yi waiwaye. Kafin ya ɗauka sai ya leƙa, bayan ya ɗauka kuma dole ya waiwaye, kuma ko ya shiga gida to yana tsammanin bincike zai biyo baya. Wannan shine zunubi, bai taɓa ba da kwanciyar hankali ba. Don haka in kana son kwanciyar hankali ka nisance shi. In kana son ka samu kwanciyar hankali to ka nisanci zunubi. Idan ko kana buƙatar tashin hankali to ka rinka aikata zunubi. Za ka ga yadda zai maka. Ba zai taɓa baka kwanciyar hankali ba, zai taɓa baka nutsuwa ba. Haka zunubi yake. Na 27 shine daga cikin mafi girman uƙubarsa shine yana sa Allah ya katse hulɗa tsakaninka da shi. Akwai lokacin da zunubanka idan Allah zai yanke hulɗa gaba ɗaya da kai, irin kai jefaffen bawa ne, je kai ta yin abin da za ka yi, an yanke hulɗa da kai kawai. Abin da ya shafi rahama ba kai, abin da ya shafi duk wani abu ba kai, duk wannan Allah zai katse su da kai. Saka ka gidan rahama duka ba kai, komai ya yanke hulɗa da kai. Yana jira ne lokaci yayi ka mutu kuma a tada alƙiyama a ce maka wa kazalika al-yawma tunsa. An gama da kai, haka nan muka barka a yau, ba wata hulɗa kuma. Na 28 shine daga ciki zunubi yana shafe albarkar rayuwa. Kyan rayuwa ta yi albarka, kyan rayuwa ta cika da karatun alƙur'ani, ta cika da zikirullah, ta cika da sallolin nafila, ta cika da istighfari, ta cika da abubuwa. To amma zunubi idan ya zo yana kwashe albarkar rayuwa, ya kwashe albarkar arziki, ya kwashe albarkar ilimi, ya kwashe albarkar aiki, ya kwashe albarkar da'a. Kai gaba ɗaya za a iya cewa zunubi yana shafe albarkar addini da albarkar duniya gaba ɗaya. Zunubi haka yake shafar da su, baya barin su. So na 29 shine wato zunubi yana sa ɗan adam ya yi ta'annuci ko ta'addanci akan halittar Allah. Yanzu masu ta'addancin nan da kake kallon su, zunubai ne ya musu yawa, shaye-shaye suke yi, babu hankali. Don haka zunubi zai sallada ka kai tsallaka gidan mutum kai ta'addanci a kansa. Zunubi yana wannan. Kai ka san dai da'a ba za ta sa mutum ya wannan aikin ba, da'a ba Allah ba zai sa a yi wannan aikin ba. Zunubi dai yake iya sa ɗan adam ya yi tajarru'i a cikin rayuwar ɗan adam. Na 30 shine na ƙarshe, illar zunubi shine idan kana da kuɗi ko kana cikin rayuwar ni'ima da kwanciyar hankali, sai ka gayyato zunubi cikin harkar, to Allah zai gusar da ni'imar. Duk wannan kwanciyar hankalin Allah zai gusar da su. Shi zunubi gusar da ni'imar da take gabanka yake yi, sannan sai ya toshe wacce za ta zo. Haka zunubi yake. Da haka idan mutum ya ɗauka ma kansa aikin zunubi, in har ya ga yana ci gaba cikin ni'imomi da kwanciyar hankali, to ya sani istidraji ne. Amma zunubi baya iya barin ni'imar da kake tare da ita, zai gusar da ita, sannan zai hana wacce take zuwa kuma zuwa. Shi haka zunubi yake. Shine zaka zamanto ma'ishatan banka. Allah ya sauke. Jan hankalinmu shine wallahi kowane mutum ya tabbata bai ganganta aikin zunubi tsakaninsa da Allah. Kuskure ba za a ce ba za ka yi shi ba, wannan wani abu ne daban. Amma da gangan akwai abubuwan da ana yin su da gangan ake yin su da gangan. Misali yanzu akwai wanda zai je ya sata ya ce mantawa yi? Mantuwa kai sata?
Akwai wanda zai je ya ɗauki giya ya sha ya ce mantuwa yayi? Akwai wanda zai je ya yi zina ya ce mantawa yayi? Akwai wanda zai je ya kashe rai, watakila za a iya yi da kuskure, amma shi ma yana da kamar sa ai na kuskuren ba. Ire-iren waɗannan abubuwa ɗan adam ya daina ganganta su a cikin rayuwa, yana zuwa yana aikata su. A kiyaye Ubangiji, wallahi a kiyaye Allah. Abin da ya hana ɗin nan da gaske ne ya hana, kuma hukuncinsu yana nan tabbatattu. In ɗan adam bai tuba ba zai gamu da su. Don haka mu yawaita tuba, mu koma kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da za mu yi ko kuma abin da muka iya faɗi a cikin wannan gamuwa ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Mun saurari.